Ana dai wata ga wata, gwamnoni dai sun nuna kan cewa tabbas gwamnan babban bankin ƙasar ta Najeriya wato CBN ƙwace dai take yi wa al'umma, ba wai fasalin sauya takardun kuɗaɗe ba. Yayin da tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya kusan kullum ƙara durƙushewa yake, haka zalika al'umma da kuma talakawa kusan kullum ƙara shiga cikin tashin hankali suke sakamakon rashin sabbin takardun kuɗaɗe a hannunsu, yayin da aka ce cewa su mayar da tsoffin kuɗaɗen su zuwa bankuna domin a ba su sabbi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahoton. Tabbas dai abin da ake gudu a ƙasar ta Najeriya fa ya fara faruwa, ko kuma dai mu ce ya faru, ga yadda lamarin ta'addanci ke ƙara ta'azzaran al'umma, gashi babu kuɗaɗe a hannun al'umma, haka zalika lamarin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a wasu yankuna, ga kuma yunwa tare da talauci da kuma kariyar tattalin arziki. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun wannan rahoton. Tabbas abin zai matuƙar gagarumin baku mamaki irin furucin da gwamnoni suka yi akan wannan sauya fasalin sabbin takardun kuɗaɗe a ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Abu biyar da gwamnonin ƙasar ta Najeriya suka ce kan wa'adin tsoffin kuɗi a Najeriya. A ranar Asabar ne dai gwamnonin Najeriya suka gudanar da taro domin tattaunawa kan halin da al'ummar ƙasar ke ciki akan lamarin sauya fasalin takardun kuɗi. Ɗaya daga cikin abubuwa da gwamnoni suka mayar da hankali a kai shine batun sauya fasalin kuɗin Najeriya. Yan jaridar BBC dai kamar yadda ta rawaito. Bayan kammala taron, gwamnoni sun fitar da sakamakon abin da suka cimma ta hannun shugaban ƙungiyar gwamnoni na Najeriya baki ɗaya, wato Aminu Waziri Tambuwal. Wasu daga cikin muhimman bayanai da sanarwar ta ƙunsa su ne: Babban bankin Najeriya na yi wa al'umma ƙwace. Takardar dai ta ce muna da yaƙinin cewa abin da babban bankin ƙasar ta Najeriya ke yi a yanzu shine yi wa al'umma ƙwace, ba musayar kuɗi ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Bayani ya ƙara da cewa dalilin gwamnoni na faɗin haka shine kuɗaɗen da aka yarda mutane su cire daga asusunsu bayan sun mayar da tsoffin kuɗaɗen nasu banki ba su taka kara sun karya ba, kuma kazalika ba su ma cika samun kuɗin a bankunan ba. Hakan na faruwa ne a cewar bayanin ta hanyar ƙayyade kuɗaɗen da mutane za su iya cirewa daga asusun bankunansu. Sai kuma take 'yancin al'umma da wannan fasalin sauya kuɗin ya yi. Sanarwar dai ta ƙara da cewa hanyar da babban bankin ƙasar ta Najeriya CBN ke bi wajen aiwatar da wannan tsari na sauya fasalin kuɗi na haifar da damuwa kan take 'yancin al'umma na samun kuɗi da kuma amfani da su ta yadda suka ga dama. Haka zalika takardar ta ƙara ƙunsar cewa rashin fahimtar girman kasuwanci da ba a yi wa rijista a ƙasar ta Najeriya ba. Sanarwar ta ce idan aka kwatanta yawan hada-hadar kuɗi da ake yi marasa rijista da kuma 'yan kuɗaɗen da babban bankin ya saki, hakan ya nuna cewa CBN ɗin bai fahimci irin maƙudan kuɗaɗen da ake buƙata domin hada-hadan kasuwanci da su ba a ƙasar ta Najeriya da kuma hannun al'umma. Haka zalika haɗarin faɗawa cikin durƙushewar tattalin arziki. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙarancin isassun sababbin kuɗi da al'umma za su yi hada-hada da su na da matuƙar illa ga tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Ta ce hakan zai haifar da sabuwar kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage ta tsananta tashin farashin kayan masarufi da kuma wanzuwar dogayen layuka da cunkoson mutane a cibiyoyin cire kuɗi na ATM. Hakan na da haɗarin jefa ƙasar cikin durƙushewar tattalin arziki wadda babban bankin ƙasar ta Najeriya ta haddasa, domin a halin da ake ciki dai yanzu dubbannin al'umma suna bin maƙudan layuka da kuma dogayen layuka a kan ATM gurin ciran halalinsu, amma kuma hakan yana citara, sai ka bi dogon layi sai an zo kanka ma a ce kuɗin ya ƙare. Wasu kwana ma suke a bakin ATM ɗin domin su samu su cire takardun kuɗaɗen da ba ma lallai ya ishe su ba, sakamakon irin kuɗin da gwamnatin babban bankin CBN ta ƙayyade al'umma za su dinga amfani da shi. Ya kamata gwamnati ta saurari ƙorafin al'umma. Sanarwar dai ta ƙara cewa Duk da cewa ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami ya ce gwamnati za ta yi biyayya ga hukuncin kotu, har yanzu ba a ga wani sauyi a harkar kuɗi na ƙasar ba. Saboda haka, a cewar sanarwar, ya kamata gwamnati ta bi umarnin kotu da kuma saurari kiranye-kirayen al'umma da sauran masu ruwa da tsaki, ciki har da majalisar magabatan ƙasar ta Najeriya, domin dai a san yadda za a yi a shawo kan wannan matsalar da ke fuskantar ƙasar ta Najeriya na rashin wadatattun takardun naira a hannunsu. Domin tabbas hakan ya jefa dubbannin 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali, yayin da kusan komai a ƙasar ta Najeriya dai ya tsaya cak, musamman ma dai kayan masarufi da kuma kasuwanci, kama dai daga kasuwancin ƙauyuka da karkara har ma dai da biranen, sai ga tafkeken kasuwa, amma idan ka je sai ka tarar da ba mutane sosai, ma'ana dai ba kwastomomi, sakamakon babu kuɗaɗe a hannunsu. Sannan wasu ɓangaren ma dai wasu shagunan suna amfani ne da POS domin biyan kwastomomi, domin karɓan kuɗaɗensu daga hannun kwastomomi. Kwastomomi ma dai suna ƙorafi, wasu lokutan sai ya kwastoma idan ya je sayayya, idan ya ba da katinsa aka cire kuɗin, shi sai ya ji alert amma kuma ya samu matsalar network, shi kuma dai mai POS ya ce cewa bai ji alert ba. Hakan nan dai da ƙarshe dai sai dai a ce mutum ya je banki, kuma in ka je bankin ga dogayen layuka. Tabbas dai wannan yanayin fasalin sauya takardun kuɗaɗe a ƙasar ta Najeriya ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali, yayin da gwamnoni dai suke tunanin cewa tabbas gwamnan babban bankin ƙasar ta Najeriya dai ƙwace yake yi wa al'umma, domin ya sa su sun mai da kuɗaɗen su zuwa bankuna domin za a ba su sabbi, babu tsaffin balantana kuma sabbin, yayin da sai dai ake kasuwanci da transfer. Wasu ma dai ba san ma ta ya za su yi su dinga yin transfer ɗin ba. Gwamnonin dai sun ce cewa tabbas wannan kundin tsarin mulkin ya karya kundin tsarin mulkin da aka tanadar wa ƙasa baki ɗaya. Haka zalika kuma tabbas wannan tsarin take 'yancin al'umma ce ta ƙasar ta Najeriya da gwamnan CBN ke bi wajen aiwatar da wannan tsari na sauya fasalin kuɗi, na haifar da damuwa kan take 'yancin al'umma na samun kuɗi da kuma amfani da su ta yadda suka ga dama. Tabbas dai wayannan dai su ne furucin da gwamnonin suka yi da kuma kira ga gwamnan babban banki tare da kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya ya kamata a duba halin da ƙasar take ciki akan yanayin wannan sauya fasalin kuɗi, domin dubbannin al'umma dai suna cikin wani hali da kuma cikin wani yanayi na ƙarancin takardun kuɗaɗe a hannunsu, yayin da kusan komai dai a ƙasar ta Najeriya ya tsaya cak. Idan ka je tashoshi ma gurin da fasinjoji suke hawa motoci, nan ma gani za ka yi direbobi sun kwakwanta saboda ba fasinjoji. Haka zalika in ka garzaya manya-manyan kasuwanni da kuma duk wasu guraren da ake kasuwanni, musamman ma dai kayan masarufi a ƙasar ta Najeriya, domin dai da su ne al'umma suka fi saya, kuma kazalika su ne dai ya fi damun al'umma. Domin a yanzu halin da ake ciki dai burin ɗan Najeriya bai wuce dai ya ga ya ci a rana sau uku, ya ci ya ƙoshi ya tatil ba. Amma dai duk da kuɗinka ba fa lallai ba ne ka iya ci sau uku a rana sakamakon ƙarancin takardun kuɗaɗe. Wasu kuma sai da kayan masarufin ma dai ba sa karɓan transfer. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, irin halin da yankunan ku suka shiga game da wannan fasalin sauya takardun kuɗin, da kuma irin kunji irin yadda kalaman da gwamnoni suka yi akan cewa babban bankin ƙasar ta Najeriya tana take 'yancin al'umma, kuma kazalika wannan za a iya cewa kamar ƙwace CBN take yi wa al'umma, kamar yadda jaridar BBC dai suka wallafa a shafin su. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu.